To sai na biyu akan wani cece kuce da naga ana ta yi saboda maganar wannan auren ta tuna mana har wata wai ko kamar ana cewa tana cewa ita ba za ta yi ma kyamar ma auren take yi, ba ta gama amfaninsa ba, kuma za ta je ta bauta ma wani. To gaskiya ba haka auren yake ba, ba haka Allah ya shar'anta shi ba. Malama, idan jahilcinki ne ya sa kika yi wannan magana, to Allah ya baki ilimi, muna miki fatan alheri. Mu ba so muke ki fanɗare ma Ubangiji ba, kuma ba buƙatar mu ne ki shiga wuta ko ki wasu maganganun da ba su kenan ba, duk da dai cewa wasu suna irin waɗannan maganganun saboda su samu followers, saboda za a ɗan samu kuɗi, su kuma masu ba da wannan abun kila su kalli followers ɗinta, kila su ba ta kuɗi. To ina idan kin samu followers, to aljanna ko to jahannama? Gara ki zaɓi kuma, to Allah ko zuwa ga shaiɗan, ina za ki tafi da wannan followers ɗin idan kin same su? Ko ba komai dai ki tuna Allah ya halicci Annabi Adam yana namiji. Da ya halicci Annabi Adam sai ya halicci matar shi Hawa. Idan da aure wani abun banza ne kamar yadda ke kike faɗi, Allah ba zai wannan aikin ba. Kuma a cikin maganganunki akwai rena Ubangiji, domin Allah ba zai ta ba da umarni a cikin Alkur'ani ya ce fankihu ma taba lakum, ya ce wa ankihul ayama, ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk waɗannan ayoyin da Allah yake magana a yi auren nan, a yi auren nan, kuma duk ki ɗauka maganganun Allah banza ne. Kai, amma dai kina da kurakurai da yawa. Ina tausayin ki wallahi, wallahi ina tausaya miki. Idan jahilci ne ya ɗauke ki to shikenan, amma idan son zuciya ne fa za ki zauna kuma ki tambayi duniya mana, ki tambayi duniya manya-manyan mutane, manya-manyan mata a duniya da aurensu. Cire ma wannan zamanin tukunna, dukkan annabawan Allah, wa ma arsalna min qablika illa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah ya ce kafin kai ya Muhammad, dukkan annabawa, duk annabawa a nan in mun ga dama za mu iya cewa har Annabi Isa, tunda Allah cewa bai aiko ba daga manzanni kafin kai sai da na sanya musu mata, kowa sai da na aurar masa. Akwai fa matar da Alkur'ani ya ce shi Allah ne ya ɗaura mata aure a sama. Yanzu Allah ne zai aikin banza ke baiwar Allah? Yanzu Allah ya ɗauki auren wata mata ya ce ya auren mu annabi, zawwajnaka ha, zawwajnaka ha, Suratul Ahzab. Yanzu ke baiwar Allah kina ganin Allah yayi wannan duk amma aikin banza yake yi? Kai, baki mutunta Ubangiji ba wallahi, baki mutunta ma Allah ba. Akwai alamar asara tattare da ke. To asara ce ba ma son ki yi, shi yasa ma muke faɗin wannan maganganun. Kuma Annabi ƙarara ya fito ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ce, wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Yanzu ke kina kyama, kuma Annabi ya ce duk wanda ya kyamaci auren nan to baya ma tare da ni duniya da lahira. Anya ba mu san inda za ki je ba, domin idan duniyanci ne in kin tafi wajen Amerika wajen Trump yana da mata. Idan duniyanci kike ji kenan ko, in kin tafi wajen Donald Trump ne ko Trump, to Trump yana da mata. Idan kin tafi Amerika ko wanda ya sauka waye yake da suna Biden yana da mata ko Bill Clinton wane ne, duk ka ƙirga ma shugabannin Amerikan in duniyanci kike ji sun yi mata. Ke ba musan matsiyaciya daga ina kika taso ba wallahi. Kar mu ya ɓaci kuma fara faɗa miki wasu maganganun da ba su kenan ba, saboda abun akwai cin rai, akwai cin rai. Idan kuma daraja ce a duniya gaba ɗayanta, to annabawa sun yi. Idan mulki ne gaba ɗaya, to ga waɗanda suke mulkar duniya. Ina jin ko anan wai Margaret ta ce ake ce mata kowa ce ce.
Tana da miji a wannan sarauniyar Ingila, ko ba ta da miji? Tana da miji. A nan ma idan ka shigo, duk manyan mata da suka yi fice da manyan mutane, tsofaffin manyan shugabannin ƙasa, duk suna da mata. Duk manya-manyan mutane da ka sani da sarakuna a ƙasar nan da malamai, yanzu duk kina son ki nuna aikin banza suke? Ke ce ke kaɗai matsiyaciya? Ku yi haƙuri da Allah da wannan lafazin. Ke ce ke kaɗai da ki fito ki wannan magana? Kina son ki ce matan annabawa sun bauta ma wasu ƙatti ne? Kina son ki ce matan waɗancan shugabannin ƙasashen da muka faɗa matan sun bautata ma wasu ƙatti ne? Kina son ki ce duk malamai matan sun bautata ma wasu ƙatti? Ko kina son ki ce mana duk masu kuɗin nan da mata suke auren su duk bauta suka yi maƙatti? To in kika yi wasa, ke ce ƙatuwar banza. Wallahi tallahi, don abin ma da nake jiya miki tsoro, kowa yana fatan ya nuna ɗansa a duniya, kuma ke ban yi tsammanin zina aka yi akan titi aka haife ki ba. Ban yi tsammanin haka ba. Kuma in haka aka yi, to ki fito ki gaya mana cewa ubanki ma ba aure yayi ba. A magana gaskiya ne ai malam, ko ba haka ba ne? Kuma ki nuna mana uwarki bautar katon banza ta yi, tunda ta ce ai ana bauta ma wasu katti ne kawai. To ki nuna mana, ki fito da Allah ki sake wani bidiyon ki ce ai uwarki ma ta bauta ma wani katon banza ne. Malam, in kana magana baka san me kake yi ba. Jahilci da duniyanci. Yar Kannywood ne ko? To in ma yar Kannywood ne, a cikin Kannywood mutane mata nawa suka yi aure saboda sun san mutuncinsa, ko ba haka ba ne? Kuma kowane mutum yana gadara da ɗa, kowane mutum yana gadara da uwarsa, kowane mutum yana gadara da ubansa, saboda ta hanyar aure ya fito. Ke ba mu san da me za ki gadara ba. Ta ina kika fito? Ta ina? Idan aure ne ya miki sutura, ya sa ya miki sutura, to ya kamata ki san mutuncin aure, ki san cewa shari'ar Allah ne ba shari'ar wani ba. Muna son mu ji daga gare ki cewa ta ina kika fito, ta ina? In kin ce ta hanyar aure ne, to aure ya mutunta ki. In kuma kin ce ba ta hanyar aure ba ne, to shikenan, to wannan kuma ba za mu yi mamaki ba, sai ki ci gaba da zama ba aure. Amma ina jiya miki tsoron ƙarshe, don watakila za ki mutu kina tallanta ba ɓoshore. Kun san ɓoshore ko? Wata taba ce wanda ake haɗa ta da jarkanwa, mai shanta ma baya iya haɗiye ta, zubarwa yake. To duk inda ka samu tsohuwar karuwa, da haka take karewa, da tallan sigari da tallan taba ɓoshore, sai ajewa masu karta abin nan katinsu, haka suke karewa. To karki shiga wannan layin, gaskiya ba fata muke miki ba. Amma lalle ne ki tuba ma Allah, don kin wulaƙanta abin da Allah ya magana a kansa. Kuma Allah ya yi kai ma ina so in kare muku gaba ɗaya fa. Ubangiji cewa wa mun kulli shay'in khalaqna zawjayn, kowane abu da ka sani wallahi mun halitta shi yana auren juna, saboda muhimmancin aure. Komai Allah ya ce, komai a duniya. Yanzu masara in kana son kana ci, ba za ta samu ba sai an yi aure. Shinkafa ba ta iya haifuwa sai an yi aure. ‘Ya'yan gwaiba ba sa iya haifuwa sai an yi aure. Kaji da ake ci ba a iya samun su sai sun yi aure. Shanu da ake kai, komai, hatta wutar lantarki sai an yi aure take zuwa. To ta yaya wani mutum zai kushe ma aure? Komai da ka sani a duniya Allah ya ce na yi shi mai aure ne. Kuma ko wannan abun da yake ɗaukan magana yanzu, idan ba a samu aure tsakanin wayoyin ba, ba zai yi ba. Ruwan sama Allah ya gaya mana sai ya haɗa aure tsakanin gajimare da gajimariya sannan ake samun ruwa. Yaya wata matsiyaciya za ta zo ta kushe wannan abun da Allah ya, duk wannan ginin da Allah ya? Kai, kin shiga uku. Ina baki saƙon ki tuba ma Allah, kuma nasiha ce, ki tuba ma Allah. Wallahi ki gaggawa, in kuma ba haka ba ina da tsammanin za ki mutu kina tallan ɓoshore. Wallahi malam, da gaske nake gaya, ba wanda zai fito ya ci mutuncin Ubangiji, ya ci mutuncin annabawa, ya ci mutuncin matan annabawa, ya ci mutuncin dukkan masu mutunci. Kowa yana son ya fito ta hanyar aure, ki fito kina kushe aure.
Na yadda idan kin ce misali zamantakewan wasu ma'aurata ba sa yin sa daidai, wannan wani abu ne wanda yake wannan wani abu ne maƙul wanda hankali zai gane. Amma ki soki auren gaba ɗaya ki ce aikin banza ne, wannan baki isa ba. Ba a duniyar addini ba, kai ba a duniyar ba mulki ba, ba a duniyar siyasa ba, ba ma a kowace irin duniya ba ce. Don haka ki hankali, ki hankali. Wallahi ina tausaya miki, wallahi ina tausaya miki. Duk masu cece ku ce da za su yi magana a wane ne wane ne, kaɗan ne. Ubangiji in ya tashi miki abun ba daɗi, ba daɗi. Saboda haka gaskiya ki gaggauta tuba zuwa ga Allah. Ni wannan shine abin da nake jan hankalinki. Idan kuma dama ba ki fito ta hanyar aure ba, to shi ma sai ki fito ki faɗa. Kin ga mun san tushen ki kenan, dole ki soki aure. Amma in dai aure ne ya samar da ke, to ba za ki soki aure ba. Domin ɗan adam akwai aibi ya soki asalinsa, akwai hauka ka soki asalinka, ko ba haka ba ne? Akwai hauka ka soki asalinka, ba daidai ba ne. So Allah ya kyauta. Ni na san za ta ji wannan saƙon, tabbas za ta ji yawa. Kuma daga nan FMC ne, Federal Teaching Hospital na Gombe, wani wadda ake ce ma da koro shi yake magana. Na wai magana gaskiya ne ai, nasiha muke mata wallahi, ta tuba zuwa ga Allah. Yar uwar mu ce musulma, saboda haka bai kamata ta fanɗare ba. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki janye maganganunki, ki bar mutane. Wannan harkar ta wuce harkar fina-finai ba. Aure shari'ar Allah ba fina-finai ba ne, ba followers ba ne kuma, shari'a ce ta Allah. Ki bi Allah, ki tuba ma Allah, ki janye waɗannan maganganu. Iyayenki aure suka yi suka haife ki, ba zina suka yi suka aure ki suka haife ki ba. Saboda ka kina da asali mai kyau, kar ki ɓata asalinki. Allah ya shirye ni, ya shirye ki, ya shirye kuma dukkan sauran al'umma.